To fa wata sabuwa, asirin Nuhu Ribadu ya tonu bayan ya tura wasu tsageru domin su kashe wani bawan Allah, kamar dai yadda Mejo ya fito ya bayyana. Shi dai wannan Mejo kowa ya san mutum ne ɗan gwagwarmaya a arewacin Najeriya, wanda kuma yana daga cikin matasa wanda kwata-kwata ba su da tsoro, wanda kuma shi Mejo da kuke ganin shi, tun daga kan shugaban ƙasa, gwamna, shugaban 'yan sanda, shugaban sojoji, duk fa wanda ya kauce layi, kai ko da kai malamin addini ne, to shi fa Mejo zai fito ya gaya ma gaskiya, abin da kake ba daidai ne ba, ga kuma hanya da ya kamata ka fi ka gyara. To sai dai irin wannan gaya ma shugabanni gaskiya da yake, to rayuwar shi tana cikin haɗari, tunda a yanzu maganar da ake ma suna shari'a da shi da Nuhu Ribadu a kwanakin baya saboda wasu fayafayen bidiyo da ya saka inda yake zargin mataimakin shugaban ƙasar Najeriya mai ba shi shawara ɓangaren tsaro Nuhu Ribadu zargin cewa lalle yana taimaka ma 'yan ta'adda, wanda shi kuma Nuhu Ribadu ya fito ya musanta wannan zargi da ake masa. Sai dai irin waɗannan abubuwa da suke faruwa a ƙasar nan tamu Najeriya, za ka ga duk wani ɓangare da kake yin aiki da shi, to sai ka ga an fito ana zargin ka da cewar wannan ɓangare lalle kana fakewa da damar ka kana cutar al'umma. Yanzu ga misali, za ka ga 'yan soja ne kai, ko a'a ɗan sanda ne, ko civil defense, wanda an san cewa lalle duk kuna da ikon riƙe bindiga, to sai ka ji an fito ana zargin mutum cewar yana taimaka ma 'yan ta'adda na sayar musu da makamai. Kuma wani lokaci sai ka ga idan aka tsaya aka ƙwaƙƙwaran bincike, sai ka ga lalle an kama mutum da wannan laifin da ake zargin sa. Wani lokaci kuma sai ga a'a, tsagwaron sharri ne kawai aka yi masa, an yi haka ne kawai domin a ɓata masa suna. Shi dai Nuhu Ribadu kowa ya san shi cewar lokacin da ya riƙe muƙami a ƙasar nan na farko, lalle mutum ne mai gaskiya kuma mutum ne mai riƙon amana, wanda kuma shi ne shugaban hukumar EFCC na farko a ƙasar nan tamu Najeriya a cikin mulkin Obasanjo. Lalle aka ƙirƙiro wannan hukuma na EFCC, wanda duk wanda ya saci kuɗin ƙasa lalle ita za ta kama shi ta yi bincike domin ta tabbatar abin da ya sata an karɓo shi an dawo ma gwamnati da shi. Kuma yanzu haka ita ce ta kama Nasiru El-Rufai, tsohon gwamnan Kaduna, wanda a lokacin da yake mulki haka ya fito ya yi alfahari cewar lallai shi dai bai ci kuɗin gwamnati ko ƙwandala ba, sannan ba wai a nan duniya ba, ko a lahira in an je ya san irin kalaman da zai faɗa ma Allah akan mulkin da yi, wanda kuma ya san a wannan lokaci lalle mulkin sa bai daidai ba, domin akwai mutanenmu da dama wanda ya rushe musu gidaje, akwai mutanenmu da dama wanda ya ƙwace musu filaye, akwai mutanenmu da dama wanda sanadiyar haka suka kamu da hawan jini suka mutu. Yanzu ka duba ka ga 'yan kasuwar Sabon Gari wanda suke garin Zaria, su ma haka ya je ya amfani da ƙarfin mulki ya rushe wannan kasuwa. Amma kuma kafin a rushe wannan kasuwa, manya-manyan 'yan kasuwan nan sun tashi sun je har fadar gwamnati inda suka roƙe shi a matsayinsa na gwamna ya haƙuri kada ya rushe wannan kasuwa, saboda akwai dubban jama'a wanda suke cin abinci a wannan kasuwa, kuma idan aka rushe sa lallai za su iya shiga wani hali, wani kuma sanadiyar karyewar arzikinsa kenan. Amma gwamnan Kaduna a wancan lokaci Nasiru El-Rufai ya nuna cewa lallai shi bai da wata alfarma, shi a matsayin shi na gwamna duk abin da ya sa ran zai yi, kai ko da kashe mutum ne, in dai an riga an rubuta za a yi shi, to lallai sai an yi shi ba gudu ba ja da baya, haka za ta faru. Wanda kuma ana ci ana gani a haka 'yan kasuwan nan aka rushe wannan kasuwa, wanda suka shiga masifa suka shiga. Sannan idan kuka lura ɓangaren sarakunan gargajiya, haka ya dinga bin su ɗaya bayan ɗaya, ya dinga sauke su daga muƙamansu saboda tsabar zalunci. Shi ɗan Najeriya ko yaya in ya samu dama, idan kuka lura shi abin da yake gurin yayi shine zalunci, ba wai taimaki ƴan uwansa ba. Sannan idan kuka dawo ɓangaren 'yan Shi'a, su ma haka ya dinga bin su, duk wani gida da yake da ɗan Shi'a zai biya rushe shi. Sannan idan suna da fili, Nasiru El-Rufai a lokacin da yake gwamna wannan fili zai ƙwace na 'yan Shi'a. Sannan kuma kuna gani a wancan lokaci ya haɗa baki da shugaban sojojin Najeriya Yusuf Tukur Buratai, inda a wannan lokaci 'yan Shi'a suna cikin ibadarsu a Usainiya, inda aka kawo musu hari da tankoki na yaƙi, wanda aka zo aka buɗe musu wuta. A wannan lokaci cikin awa 24 an kashe 'yan Shi'a aƙalla sama da mutum 5,000 a wannan lokaci. Sannan aka rushe musu Usainiyar su, sannan aka kama babban malamin su Sheikh Ibrahim Zakzaky, wanda kuma a wannan lokaci aka harbe shi aka fasa idonsa. Sannan saboda wulaƙanci aka ɗauke shi aka ɗora shi a baro, daga baya baccin an gungura shi, sannan aka ɗebe shi aka watsa a mota. Kai irin wulaƙancin da aka yi wa Sheikh Ibrahim Zakzaky, ni na tabbatar ko a talakawan ƙasar nan ba kowa ne za a iya mishi wannan wulaƙancin ba ya haƙura bai ɗauki doka da hannu ba. Wanda kuma an san Sheikh Ibrahim Zakzaky.
Yanzu yana da ƙarfin da in ya tada fitina a ƙasar nan, lalle ita gwamnati ba za ta iya maganinsa ba, sai dai Allah ya maganinsa. Domin dama ku gane abin da ake nufi da gwamnati dama ƙarfi ne. To bakin gwargwado wannan babban malamin addini ya da ƙarfi, wanda kuma shi yanzu in ya tada rikici ba wai na ƙasar tamu Najeriya ba, a'a, a ƙasashen waje ma akwai ƙasashen da za su kawo mishi gudunmawa, tunda shi shugaba ne ba wai iya na Najeriya ba, na Afirka gabaki ɗaya. To amma kuma aka yi mishi irin wannan rashin mutuncin. To amma da ke shi ba rashin mutunci ne a gabansa ba, sannan kuma ba so yake a tada hankalin al'umma ba. Haka babban malamin addini Sheikh Ibrahim Zakzaky ya haƙura duk irin wannan wulaƙancin da aka yi masa, ya ƙyale wa'annan azalumai da Allah, inda ya ce lallai kamar yadda suke kama mutane suna kashewa, to lallai su ma fa za su mutu kuma za su koma ga Allah, kuma shi Allah bai mantuwa. Duk irin zaluncin da kai a zaman ka na duniya, to za ka je ka tarar da Allah, kuma Allah zai hukunta ka daidai abin da ka aikata. Sai gashi yanzu wanda ya sa aka yi musu wannan zaluncin shine tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, yau ya mutu ya koma ga Allah. Sojojin da suke bashi kariya bai tare da su, 'yan sanda babu, shugabannin ƙasa babu, gwamnoni babu, duk wanda suke zuga shi a wancan lokaci ya wannan rashin adalcin, yanzu dukkan su babu su. Yanzu ya koma kamar yadda aka haife shi kadai lokacin da uwarshi ta haife shi, haka yanzu ya mutu ya koma ga Allah, ya koma shi kadai ya zo. Kuma zaluncin da yanzu ya riga ya tar da shi cikin kabari, tunda yanzu bayan mutuwarsa mutum dubu nawa ne suka fito suna murna da mutuwarsa, saboda lokacin da ya samu dama ta mulki ya zalunce su matuƙa. Amma kuma daga baya shine sai aka samu wasu munafukai sukan ce wai a yafe masa. Ta ina za a yafe mu azzalimi wanda irin abubuwan da ya a ƙasar nan ya samu dama da zai taimaki talakawa, amma maimakon ya taimake su haka yau dare su ya cuce su? Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kawar tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin nan ku kalla.
Alhamdulillahi, Allah ya ƙara tona muku asiri. An samu al'umma, ku tsaya ku ji abin da ya faru, a yada ya je ko ina. An samu wani da ya yi posting akan gazawan Nuhu Ribadu akan rashin kulawa da talakawan Najeriya, musamman mutanen Arewa. Sai aka samu wasu suka kira shi a waya. Zan sa muku kiran wayan ne domin ku ji abin mamaki. Suna gaya masa cewa sun bashi 24 hours ya sauke wannan wayan, wannan posting din da ya yi. Da ya ce ba zai sauke ba, suka ce to ya saurare su. Abun mamaki shine a cikin maganganunsa yana gaya musu cewa ai gazawan Nuhu Ribadu ne. In yana so ya gwada musu shi mai ƙarfi ne, ya shiga jeji ya je yi maganin bandit mana, ba a zo a sa ana musu barazana ba. Sai suka ce a ai wa'inda suke kashe mutane bandit ɗin laifi aka musu kuma suke ramawa, kuma sun ce su yaran Nuhu Ribadu ne, din haka ya saurari zuwansu. In suka zo watakila kashe shi da su yi, watakila sace shi da su yi. Al'umma, ku ji dai tukun. Kuma gashi yan fim sun ce kowa ya zama Nuhu Ribadu. To ga yaran da suka ce su yaran Nuhu Ribadu ne da su je su yi aika aika ma wani.
Je in cire me?
Ka je ka cire bidiyon nan.
Wani bidiyo tukunna?
Bidiyon da kai akan Nuhu Ribadu.
Saboda me?
Saboda bai kamata ka sa kana zagi mai gidanmu muna kallo ba.
Ok, ka ce da kai da mai gidan naku dukan ku 'yan ta'adda ne kenan.
Kai, in baka bi ta hanyar da ya kamata abun nan ɗinka ba, mu za mu biyo maka ta hanyar da baka tunani. Yauwa.
Za ku
Za mu da mataki a kanka. Ka ji ko?
Za ku turo a ɗauke ni kenan.
Ni dai na faɗa maka ko ma me dai abun nan. Na baka 24 hours ka je ka sauke bidiyon nan.
Ok sir, ba damuwa, zan je in sauke. Tun da kai ka samun datan kuma kai ka sai min wayan ko?
No, bar maganan nan, saboda muna ja maka kunne ne kafin abin ya zo ya zama wani abu.
Haba da Allah.
Ok, tambaya na ma kake haba da Allah ko?
To shikenan, ya ku ɗauki mataki a kai. Ga 'yan ta'adda can suna live. Ba ku je kun ɗauki mataki a kansu ba, sai wanda suka zo suna faɗan gaskiya shine za ku yi ƙoƙarin dakatar da su. Kun daɗe ba ku kun daɗe
ba gaskiya ba ne ba. Kana da evidence? Yanzu idan mun kama ka mun kai wa DSS, za ka kawo mana evidence?
Bayan evidence ɗin da na nuna?
Nan me evidence?
Kai, ko yanzu hakan na akwai live ɗin da zan iya maka sharing ka ga ɗan ta'adda ne yana live da bindigarsa.
To babu ruwan mu wannan su an musu laifi ne suna rama. An musu laifi ne suna rama abin da aka yi musu.
Kana ji fa, yana cewa gwamnati ke ɗaukan nauyin su, gwamnati ke ɗaukan nauyin sojoji, har ma yana
Gwamnati ta ina zuwa da ya ce gwamnati
yana ba su abin da sojoji ba su da shi.
Ya ambaci sunan Nuhu Ribadu a ciki.
Shi Nuhu Ribadu shi waye ne shi?
Shi shugaban kasa yake ba shawara.
Me ba zai iya gaya masa ga abin da ke faruwa ba?
Amma
A Ɗauki mataki a kai ai magani.
Yana yin iya ƙoƙarin shi ku ba ana yin
Ne ba wani baya wani iya ƙoƙarin shi. In yana yi za mu gani. Malam, bom ya tashi a Maiduguri, an kashe mutane, an kashe sojoji, an kashe al'umma.
Kai.
A shekara an kashe mutum 600,000. In 'yan uwanka ake wannan kisan, fi sabida da zaka ji a ranka?
Ka ji, mun baka 24 hours ka je ka sauke bidiyon nan.
Don Allah.
In ba haka ba.
Ka bani minti.
In ba haka ba, kai shirin zuwan mu.
To tun da kai ka sai mun wayan kuma kai ka samun datan, ka je ka fara wanda suke daura bidiyon su suke a daji, suke posting, suke social media, suna kashe mutane, suna posting, su ya kamata ku je ku ba wasu wannan lokutan, ku ce su tuba ko kuma ku ɗauki mataki akan su, ba mu da muke fitowa muna faɗan gaskiya ba.
Haka kace?
Haka na faɗa.
Ka bi a hankali, ka bi mu a hankali.
Da gudu zan bi ku.
To shi kenan. Ka jira zuwan mu.
Sai kun zo.